Fannoni daban-daban. To suna ganin in sun yi wannan, wato za su samu rayuwa mai kyau mai inganci kenan. To duka dai wannan hanyoyi ne da mutane suke bi wurin neman kyakkyawar rayuwa, rayuwa mai daɗi kenan. To shine ya ce amma duk da haka ba su same ta ba kenan. Sannan abu na gaba yake cewa ko da kuwa sun samu duk tarin dukiyar, sannan kuma za ka ga wasu mutanen suna neman ta ne ta hanyar su samu wato su shahara a san su a duniya, domin su ma wai suna samu wato domin su ma wai su samu rayuwa mai kyau. Sai yake cewa za ka gansu suna zarewar dantse wajen ganin sun same ta, kuma za su sha wahala sosai, duk su wato duk su ɓata lokacinsu wato wurin neman ta kenan. Duk su ɓata lokacinsu, sai bayan sun shahara an san su, wato sai su gano cewar ba a nan ne rayuwa mai kyau take ba. Sai yake cewa sai kuma su dawo su wato suna neman ta ta hanyar samun milki ko samun wani irin matsayi a rayuwa, wato a rayuwar duniya kenan, samun milki ko wani matsayi a rayuwar duniya, da dai duk wasu irin hanyoyi da daban-daban da wato na jin daɗi da za su bi kenan. Duk wasu hanyoyi da za su bi ganin cewa sun samu rayuwa mai kyau kenan, ta hanyar neman mulki, ta hanyar neman kuɗi, ta hanyar neman shahara, sai su nema su ga duk ko da sun samu wannan mulkin ko kuɗi ko shahara, amma kun ba su samu kyakkyawar rayuwa ba. Wasu kuma za su wahala sosai kun ba su samu abin da suke so ba ta hanyar samun mulkin ko kuɗin ko shahara, ba su samu ko ɗaya daga cikinsu ba. Sannan ko da sun samu, ba nan ne rayuwa mai kyau take ba. To shine sai yake cewa wato za ka ga suna iya ƙoƙarin su don su samu wannan ta hanyar neman wannan kenan, da dai wato wasu irin hanyoyi daban-daban wato na jin daɗi wato a duniyance. Har ma za ka ga suna iya ƙoƙarinsu suna ba da dukiyarsu a wasu lokuta domin kawai su samu rayuwa mai kyau, amma ba su same ta ba. Duk da irin wannan wato abubuwan na jin daɗin da wato suka samu a rayuwarsu, amma bai isa ya sa su wato su samu rayuwa mai kyau ba. To wai ina ne ita wannan rayuwar mai kyau take ne? A wani wato wai a ina ne ita wannan rayuwar mai kyau da ake magana, a ina ne ake samun ta kenan? Tambayar da yake yi shine ya ce wai a ina ne ita wannan rayuwar mai kyau take ne, wato wadda ake nema kenan ta hanyar samun kuɗi ko milki ko wani matsayi da sauransu. To wace hanya za a bi a samu kyakkyawar rayuwa a duniya kenan, rayuwa mai jin daɗi? To shine abin da za mu ji nan gaba insha Allah. To sai yake cewa za ka ga wasu har suna kashe wato kuɗaɗensu, suna ba da lokacinsu, suna iya ƙoƙarinsu don su ga sun cimma wannan jin wato rayuwa mai kyau, rayuwa ta jin daɗi, wato da duk wasu irin hanyoyi daban-daban wato na jin daɗi da za su bi a duniyance. Har ma za ka ga suna iya ƙoƙarinsu suna ba da dukiyarsu a wasu lokuta domin wato kawai su samu rayuwa mai kyau, amma ba su same ta ba duk da irin wannan abubuwan na jin daɗin wato da suka samu a rayuwarsu, amma bai isa yasa sun samu rayuwa mai kyau ba. Sai ce to wai ina ne ita wannan rayuwar mai kyau take ne, wai da har ake ta magana a kanta? Na san za ku iya yi mini irin wannan tambayar. To sai ku biyo ni wa sai ku bani aron kunnuwanku, za ku ji inda ake iya samun rayuwa mai kyau, wato rayuwa mai inganci. Sai ce ga bayanin nan kamar haka a cikin suratu wato Nahali, sura ta 16, aya wato ta 97 kenan. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wato Allah Maɗaukakin sarki mahaliccinmu kuma abun bautarmu yana cewa a cikin wato suratul Nahali aya ta wato shidda, aya ta 16, ko kuma sura ta 16 aya ta 97, suratul Nahl wadda daga gare ta sai suratul Isra'i kenan. To sai ya ce a cikin ta Allah maɗaukin sarki mahaliccinmu abun bautawarmu yana faɗa kuma yana cewa ga abun da Allah ke cewa a cikin wannan sura ta Nahl kenan. Sai yake cewa wato sai ce Wato dukkan wanda.